Tun zuwan sojawan ƙasar Amurka a Najeriya watanni 2 zuwa 3 nan da suka wuce, muka lura na cewa zuwan sojawan Amurka, fara zuwan sojawan Amurka ya ma ƙara ɓata tsaro a Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku, musamman ma 'yan uwanmu na Najeriya. Muke aika muku ta'aziyya a hari bama bamai suka tashi jiya aka ce a Maiduguri. Muke aika muku ta'aziyya. Amma wani abu mai muhimmanci da ya faru tsakanin musamman ma shugaban ƙasar Amurka da Nigeria. Da farko dai dole mu aika ta'aziyya ta musamman ga duka wanda 'yan uwansu suka rasu a wannan bama-bamai da suka tashi suka ce a post office kuma a kasuwa da wasu wurare daban-daban a daren 16 zuwa 17 na wannan wata na Maris. Allah ya ji kansu da rahama, wanda suka jimu kuma Allah ya sa su tashi lafiya. Kuma muke addu'a Allah ya ƙara kawo tsaro a Nigeria gaba ɗayanta, musamman ma arewacin Nigeria wanda tashi tashi hankali nan ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. Daga bayanin shugabannin ƙasa, abu ne normal wanda in wani abu ya haɗu a ƙasa shugabanni su hito su yi bayani. Amma ana maganar shugaban ƙasar Amurka ya hito ya ci mutuncin shugaban ƙasar Najeriya a wata risala mai tsawo. Zan karanta muku ita dalla-dalla abin da Trump ya faɗa ma Tinubu. Trump ya yaɗa a cikin page shi da take Truth Social, wani social media ne wanda shi ne ma ya ƙirƙiro shi abu. Ya ce the situation in Nigeria, abun da yake faruwa a Nigeria kwata-kwatan shi abu ne na tashin hankali ne na musamman. Ya ce bama-bamai da suka tattashi a lokaci guda a Maiduguri, ya ce a asibiti, a kasuwa, sannan kuma a post office, dukansu suka bugi mutane da yawa da yawa, kuma mutane da yawa suka mutu. Ya ce wannan abu shine yake faruwa a ƙasan da bata da leadership. Da English kenan ya ce, "This is what happens when you have no leadership and open borders for terrorism." Ya ce wannan shine abun da yake faruwa idan bakku da jagorori, kuma idan amma ƙasarku duka iyaka a buɗe suke ga 'yan ta'adda. Ya ce kuma a lokacin da ƙasar shi, shi Tinubu, take cikin wani mugun hali, national emergency kenan, tashin hankali a cikin duka ƙasa. President Tinubu ya ce yanzu maganan da ake yana UK, yana ƙasar Ingila, yana wai visit ta aiki. Ya ce unbelievable, ya ce abun mamaki. Ya ce Tinubu ya tahi UK yana gaidawa da manyan mutane, yana yin fancy dinner, yana zuwa wurin cin abinci masu tsada, a lokacin kuma da mutanen shi suna nan bom yana tashi da su. Ya ce wannan abun ba abun yi ba ne. Trump ya ce Firaministan ƙasar Ingila ya kamata yanzu yanzu ya faɗa ma shugaban ƙasar Nigeria Tinubu ya koma gida nan da nan. Ya ce bai yiwuwa ne a ce wai kai shugaban ƙasa kana zamna a ƙasar waje a lokacin da ƙasarka tana cikin tashin hankali. Ya ce a real leader, jagora na kirki, zuwa yake a cikin ƙasa, on the ground, a wurin da matsalan take, tare da sojawa, yana tare da sojawa da mutane, yana diba abubuwan da suke faruwa, ba ya je ba ƙasashen waje yana cutting red ribbon. Trump ya ce Nigeria babbar ƙasa ce, is a great country, tare da mutane na kirki sosai, wonderful people. Ya ce amma an bar su cikin wahala da gouvernement wanda bata da tunani ko kuma bata nutsu ba a ƙarfafa tsaro da zama lafiya a ƙasan. Ya ce ka rufe iyakokinka, ƙarshen maganar Trump da ya a risalan shi. Ya ce ka rufe iyakokinka, ka nemi 'yan ta'addan inda suke, ka gama da su, ka kwantar da hankalin 'yan ƙasarka, protect your citizen. Ya ce duka wani abu daban amma daga baya zai zo ne, yana iya dakatawa. Truth, gaskiya, in ji Trump. Yanzu maganan da ake ta yi, Tinubu zai hau jirgi nan da nan ya ruga da gudu ya koma Nigeria tunda Trump ya gaya mishi magana kuma duniya duka ta gani. Amma abun tunanin anan a ce wai ni a shugaban ƙasa sai wani shugaban ƙasa ya riƙa faɗi na cewa in je in diba ƙasata lokacin da ne zan diba. Abun nan ko akwai zafi ko akwai cin mutunci, amma bayanin da Trump ya yada a cikin social media kenan duka gaskiya ne. Gouvernement kin Najeriya bata kula da 'yan ƙasanta, amma kullum ƙasa tana cikin mugun hali. Za ku ga shugaban ƙasa ko kuma wasu manyan ma'aikatan su, manyan ministorin su sun hau jirgi sun tafi wata ƙasashe daban, kamar ƙasar su bata dame su ba. Sun bar border, duka iyakokin Najeriya a bubuɗe, 'yan ta'adda suna shiga da shiga yanda suka ga dama, amma kuma ƙasa tana cikin wahala. Wannan gaskiya ne. Sai mu dawo kuma mu ce tun zuwan sojawan ƙasar Amurka a Najeriya, Watanni 2 zuwa 3 nan da suka wuce, tun da muka ga cewa sojawansu sun fara shiga, muka lura, kuma 'yan Nijeriya in dai duka akwai mu da lura na cewa zuwan sojawan Amurka, fara zuwan sojawan Amurka ya ma ƙara ɓata tsaro a Nijeriya. Tun bayan da suka yi bama-bamai ta jiragen nan, bayan shi suka ce sun sabke wasu adadin sojawa da ba su faɗi adadi nawa ne ba. Daga bayan shi kuma suka ce sun aika sojawa 200, sannan kuma suka ce sun aika kayan yaƙi. Tun wannan lokacin tashin hankali sai ya ƙara ƙaruwa fiye da yadda yake kafin sojawan Amurka su zo. Idan 'yan Nijar mun ce ma uwanmu na Nijeriya zaman sojawan Amurka a ƙasa baya kawo wani alheri, sai ku ce ina ruwanmu. A da ruwanmu, tunda muna son 'yan uwanmu na Nijeriya ku zamna cikin kwanciyar hankali, ku rayu rayuwanku amma cikin lafiya, ku yi shiga da hitanku ba tare da tsoron wani tashin hankali ba. Shine fatan da muke muku, kuma muke fatan tsaro zai zo, amma muke ƙara maimaitawa kuma 'yan Nijeriya, ku kalli kawai ƙasashen Gulf, ƙasashen Larabawa nan yau, ina tsaron da Amurka ta ba su? Ga Iran nan tana ta jefa musu bama-bamai. Allah ya ƙara kawo tsaro a Najeriya. Muna ƙara maimaita ta'aziyyar mu ga duka wanda abun nan ya shafe su. Allah ya kare ƙasashen mu gaba ɗaya daga dukkan wani ta'addanci da duka wani mugun abu. Allah ya ƙara shirya da zuciyar shugabanninmu kullum don su kula da tsaron ƙasarmu, don cewa tsaro shine farkon tafiya a kowace ƙasa. Allah ya sa mu dace.